Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood yake fuskantar haɗarurruka da kuma sharri na 'yan damfara a yanar gizo. Wato wani ɗan takaitaccen bayani ne, wato ko in ce wani abin alhini da abin baƙin ciki da ya samu jarumin, wato Adam A. Zango, wanda a shafinsa na Instagram tuni aka samu wasu marasa imani inda suka kwamushe masa akawun ɗin nasa kuma suka yi awon gaba da shi. Domin jin wannan cikakken bayani, dan uwa, sai ka biyo mu a cikin sabon shirin namu Leƙa Kannywood. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka, muna roƙonka da Allah da ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Wannan shi zai baka ƙwarin gwiwar a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo a sanar da kai. Don haka ba tare da na ɓata muku lokaci ba, ku biyo mu a cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan channel mai suna MGM Hausa Tech. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani shirin na Muleka Kannywood. A yau shirin wato muna jajantawa jarumi kuma mawaƙi wato Adam A. Zango daga masana'antar Kannywood sakamakon sace mar akawun ɗinsa na Instagram da aka yi. Wannan abin al'ajabi ya faru kusan ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba. Idan dai ba a manta ba, jaruman fina-finan Kannywood irin haka tana faruwa da su, ta yadda za ka ga sai akawun ɗin mutum ya girma kawai waɗannan 'yan damfara marasa imani sai su hacking ɗin akawun ɗin, take sai su sace akawun ɗin. To shi ma dai kamar yadda kuka sani, Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman na Kannywood kuma popular, wato wanda ya yi suna ya gawurta an san shi. Sannan Adam A. Zango yana cikin waɗanda suka ba wa Kannywood goyon baya da kuma jajircewa har ta kai inda take yanzu. To idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya ma an sace mar account, kuma yanzu ma an sake hacking ɗin account ɗinsa mai followers da yawa, wanda hakan ya sa Adam A. Zango ya girgiza matuƙa da gaske. Wannan ya samu kanmu muna jajanta mar kuma muna masa addu'ar Allah mayar da mafi alkhairi, ko mu ce Allah ya sa wancan account ya dawo. Shin masu sauraro, a tunaninku me yake sawa ake sacewa jaruman wannan akawun nasu na Instagram? Shin menene ya faru haka, me ke faruwa ne? Za mu iya cewa ana sace akawun ɗin nasu ne domin Allah ya ba su ɗaukaka, ko kuma domin wani neman kuɗi ne, ko kuma mutane kawai saboda mugunta ne da baƙin ciki? To sai dai mu ce Allah ya sauke, Allah ya mayarwa da Adam A. Zango mafi alkhairi, sannan Allah ya toni asirin duk masu hali irin wannan. Wannan muhawara ce a gare ku masoya. Me kuke ganin yake kawo irin wannan matsalolin? Me yasa aka sanyo Adam A. Zango a gaba? Shin saboda ɗaukaka da farin jini, ko kuma me ke kawo haka ake wa jaruman na Kannywood irin wannan hacking, wanda wannan bai dace ba a gaskiya? Mutum ya gama gina akawun ɗinsa, yana da mutanensa, kawai sai a zo a yi hacking ɗinsa. Kamar yadda kuka sani dai, wannan sata ta zamani tana faruwa ne a social media irin su Facebook, Instagram, Twitter da YouTube. Yayin da kana tsaka da chatting kawai sai dai ka wayi gari ka ga wannan akawun ɗin naka ka ga sunan wani ne a kai. To irin haka ce take ta faruwa da jaruman na Kannywood. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, amma za ku iya tafka muhawara kuma za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku ta hanyar yi mana comment. Sannan kuma menene kuke ganin yake jawo wa Adam A. Zango wannan abubuwa? Za ka ga jaruman na Kannywood da yawa, amma akawun ɗinsu normal yake, amma an fi takurawa na wannan jarumi wato Adam A. Zango. Don haka muna sauraron ra'ayoyinku. Mun gode, ku huta lafiya, sai an jima.